Jami'an 'yan sanda sun samu nasarar kama miyagun 'yan bindiga yayin wani artabu da suka yi a jihar Zamfara. Tawagar 'yan sandan, wacce take tare da 'yan sa-kai, sun yi arangama da 'yan bindiga ne a ƙauyen Fegin Kanawa na ƙaramar hukumar Gusau. An dai yi musayar wuta ne lokacin da jami'an tsaron ke shirin kai agajin gaggawa bayan samun rahotannin shirin 'yan bindiga na kai hari. Jami'an 'yan sandan sun harbe tsagerun ne a ƙauyen Fegin Kanawa da ke yankin Wonaka a ƙaramar hukumar Gusau, bayan wani kwanton ɓauna da 'yan bindigan suka shirya. Sai dai rahotanni da kwamandan rundunar Zonal Force Scott ya bayar ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Lamarin ya auku ne a lokacin da wata tawagar haɗin gwiwa ta 'yan sanda da 'yan sa-kai daga ƙauyen Fegin Mahe suka samu bayanan sirri kan wani yunƙurin harin 'yan bindiga da ke shirin kaiwa. Ba tare da sanin jami'an tsaro ba, 'yan bindigar sun riga sun tare hanya tare da yin kwanton ɓauna, inda suka buɗe wuta a kan tawagar yayin da suke kusantar wurin da suke son zuwa. Sai dai jami'an sun mayar da martani da ƙarfin wuta fiye da na 'yan bindigar, lamarin da ya kai ga hallaka 'yan bindiga takwas yayin da wasu da dama suka tsere cikin daji da yiwuwar samun raunukan harbin bindiga. A yayin musayar wutar, wani jami'in ɗan sanda mai suna Inspector Tasi'u Lawali daga rundunar 38 Mobile Force Gusau ya samu raunin harbin bindiga a hannunsa da bakinsa, sannan an garzaya da shi zuwa asibitin tarayya ta FMC da ke Gusau domin samun kulawar gaggawa, kamar yadda rahotanni suka nuna cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Rundunar 'yan sanda ta ƙara ƙaimi wajen gudanar da bincike da sintiri a dazukan da ke kewayen domin nemo sauran 'yan bindigar da suka tsere.